A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yahudawa suna daga cikin mutane waɗanda suka fi kowa matsala tsakaninsu da Allah, suka fi kuma kowa matsala tsakaninsu da annabawan Allah, kuma sun fi kowa kangarewa, domin Allah subhanahu wa ta'ala ya kasance yana turo musu annabawa bayan annabawa, annabawa bayan annabawa. Saboda haka manzon Allah wata rana yake cewa kanat banu Isra'il tasusuhumul anbiya kullama dhahaba nabiyyun khalafahu nabiyyun akhar. Yake cewa su Yahudawa saboda gata da suka samu a wurin Allah sun kasance annabawa ke jagorantansu, harkokin siyasarsu, ma'ana jagorancinsu gaba ɗaya annabawa ke yi. Sai su kashe wannan, sai Allah ya kawo wani, su kashe wannan, Allah ya kawo wani. Shine wa yaqtuluna al-anbiya bighairi haqq. Babu wata al'umma, babu wani mutum da Allah ya karrama a duniya da wannan kamar yadda ya karrama banu Isra'ila. Annabawa ake turo musu kuma su kashe a ƙara turo musu wani, haka suka yi ta yin rayuwa. Saboda haka sun saba da wannan wato ɓanna, da wannan bijirewa, da rashin biyayya, da rashin wato abin da ya shafi godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, har manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo. Bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo, ya fuskanci ƙalubale mai yawa a wurin Yahudawa. Ba sa karɓan addini, kaɗan daga cikinsu suke imani. Kuma wani masifa da ke damun Quraysh, wato Yahudawa, shine yana da wahala ka ga malami a cikinsu ya karɓi addinin musulunci, saboda suna da matsaloli, daga ciki akwai hassada. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala yake ba da labari, yake cewa wadda kathiru min ahli kitab law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan. Za su yi fata su maida ku kafirai ba don komi ba saboda hassada. Sun san komi, sun san duk wani gaskiya, kamar yadda Allah yake cewa sun san annabi kamar yadda suka san 'ya'yan cikinsu, kuma sun san zai fito, sun gamsu cewa annabin Allah ne, an rubuta shi a cikin littafinsu, amma bayan ya fito sai suka yi mai hassada, me yasa ba zai fito daga cikinsu ba? Su ne mutanen da suka saba wato producing ɗin annabawa, saboda me yasa wannan karan za a ce annabi ba daga cikinsu ba yake? Saboda haka wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa law amana bi ashratun min al-yahud la'amanat bi al-yahud. Manzon Allah ya ce da za a samu mutum 10 a cikin Yahudawa su yi imani da ni, ya ce to da gaba ɗaya Yahudawa sun yi imani da ni. Ya ce da za a samu 10. Baya nufin cewa duka rayuwan da ya yi ba a samu ba Yahude guda 10 da ya shiga addini ba, ba abin da ake nufi ba kenan. Ana nufin mutum 10 cikin masu tasiri na Yahudawa, cikin manya-manyansu, cikin malamai da suke da su da yawa, da manya-manya da suke da su da yawa, da za a samu 10 kacal daga cikin waɗannan, to da kusan duka Yahudawa sun imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka galibinsu ba su yi imani ba, wanda suka yi imani wato talakawa ne da wulaƙantattu daga cikinsu kaɗan suka yi imani da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai wani malami babba daga cikin Yahudawa, ɗan malami, jikan malami, ya haɗa sifa na cewa shi ɗan babban gida ne, gashi kuma ɗan gidan malamai ne, kuma yana da ƙima a cikin Yahudawa. Wata rana sai ya zo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, yana so ya yi tambaya, kuma shi tsakanin shi da Allah tambaya yake so ya yi saboda ya shiga musulunci. Da za a samu a amsa mai tambayoyin nan kamar yadda ya san su a cikin littafin shi na Yahudanci ko kuma na wato a Taura, to zai yi imani. Ya zo ya samu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce ina da tambayoyi guda 3, babu wanda ya isa ya amsa waɗannan tambayoyin in ba annabi na gaske ba. Saboda haka ga tambayoyi na kamar haka. Tambaya ta farko yake cewa idan mutane sun mutu sun shiga aljanna, me farkon abin da za su ci a cikin gidan aljanna? Wannan ita ce tambaya da ya yi ta farko. Kaga ko ba karamar tambaya ba ce, wani mai ɗan karatu da meye meye ko wani makaryaci ba zai iya amsa wannan ba.
Tambaya ta biyu yake cewa idan wato ƙarshen duniya ya zo, idan ƙarshen duniya ya zo, menene farkon alama babba ta tashin alƙiyama? Menene farkon abin da an gan shi to lokacin tashin ƙiyama ya yi? Wannan ita ce tambaya ta biyu. Tambaya ta uku ya ce, me yasa yaro yake kama da mahaifiyarsa kuma me yasa yaro yake kama da mahaifinsa? Wani lokaci yaro ya biyo mahaifi, wani lokaci ya biyo mahaifiya. Me yasa wannan abin ke faruwa? Waɗannan su ne tambayoyi guda uku da wannan jika malam ɗan malam kuma jikan malam daga cikin Yahudawan Madina ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Manzon Allah yana zaune ya ji tambayoyin shi, ya ga waɗannan ai tambayoyi ne masu sauƙi, duk ya san amsansu, Allah subhanahu wataala ya masa wahayi, ya fahimci duk amsoshin. Kai tsaye manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, to tambayanka ta farko akan wane ne wanda zai fara, wani abinci ne za a fara ci idan an shiga gidan aljanna. Manzon Allah yake ce masa, wato wani kifi ne za a yanka shi, a fito da hantan wannan kifin, shi ne za a gasa ma mutane, da shi za su fara cin, wato shi ne abinci na farko da za a tarbi mutane idan sun shiga cikin gidan aljanna. Hantan kifi, wani kifi na musamman Allah subhanahu wa ta'ala ya tanaje shi, hantan ita ma ta musamman ce, shi ne babban abu. Ma'ana kaman ka ce yau ka yi baƙo mai mutunci, baƙon kunya, kana so ka kawo mai abin da ya fi kowanne daɗi a ranar farko. To abin da ya fi kowanne daɗi da za a tarbi 'yan aljanna, ko in ce da za a tarbe mu da shi a cikin gidan aljanna, shine abin da ya shafi wannan hanta na wannan kifi. Manzo Allah ya ce wannan ita ce amsa ta farko. Wannan bawan Allah ya girgiza kai ya ce ƙwarai kuwa, wannan shine abin da na karanta a cikin littafi. Abu na biyu, ka tambaye cewa menene farkon alama na tashin alƙiyama. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yake cewa farkon babbar alama da za ta fara fitowa na tashin alƙiyama, yake cewa wata wuta ce za ta kunnu a wani ɓangare na duniya, za ta koro mutane, mutane su ta gudu. Wannan wuta tana bin su har sai ta kai su inda take buƙata su haɗu. Daga nan kuma sai sauran alamomi wato su fara faruwa. Wannan ita ce babbar alama ta tashin alƙiyama babba, wannan wuta da za a yi daga wani yanki na duniya, daga ina ne Allahu alam. Wannan shine amsa na biyu. Bawan Allah nan ya girgiza kai. Tambaya ta uku kuma da ka ce ya ake yaro yake yin kama da mahaifi wani lokaci, wani lokaci ya kama da mahaifiya. Ya ce yanda ake shine duk lokacin da ko kuma lokacin da Allah ya kaddara zai haifi yaro ko kuma zai halicce shi daga ɗigon maniyi, to duk maniyin da ya fara zuwa farko, idan na namiji ne ya fara, to yaro zai yi kama da mahaifi, idan kuma na macen ne ya fara, yaro zai yi kama da mahaifiyarsa. Manzo Allah ya bashi waɗannan amsoshi kai tsaye, sai ya ce ashhadu an la ilaha illallah wa annaka rasulullah. Na yi imani babu da gaskiya akan cewa kai manzo ne na Allah. Saboda wannan amsoshin babu wanda ya isa ya ba da sai wanda ake ma wahayi. Kuma ya riga ya san abin haka yake, saboda shi dan malami ne, ya haddace attaura, ya san duk abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Kai tsaye sai ya ce ma manzon Allah ya yi imani. Wannan ba wani mutum ba ne face sahabin da ake ce ma Abdullahi bin Salam. Abdullahi bin Salam shine wannan bawan Allah wanda ya ma manzon Allah wannan tambaya. Kai tsaye sai yake ce mai, ya Rasulallah, ya ce innal Yahuda qaumun buhtun. Ya ce Yahudawa mutane ne maƙaryata, mutane ne wanda ba sa son gaskiya. Idan suka ga abu ya fito kamar rana, sun ga dama su ce maka nan wurin duhu ne, ko kuma su ce wannan abun ba haka yake ba. Saboda haka mutane ne wanda sun kai makura wurin abin da ya shafi ƙin gaskiya. Saboda haka Ina so in bayyana musu na musulunta, amma zan baka wani misali ko kuma zan baka wato wani abu da za ka gani na ban mamaki ka fahimci cewa su waye Yahudawa. Ya ce zan ɓoye daga bayan ɗaki, ka aika a kira manya-manyan Yahudawa na cikin garin Madina. Zan ɓoye daga baya ina jin ku amma ba su san ina jin ka ba, kai musu tambaya akan wane ne ni. Shikenan manzo Allah ya ce ba matsala. Ana zaune manzo Allah ya aika duka manya-manyan Yahudawa suka zo. Ya tambaye su ya ce waye Abdullahi bin Salam? Suka ce ka lallai kam kayi babban magana. Abdullahi bin Salam, ai Abdullahi bin Salam khairuna wabnu khairina. Suka ce shine mafi alkhairinmu kuma shine dan mafi alkhairinmu, baban shi babban mutum ne a wurinmu. Ya suka ce kuma banda haka masani ne, kuma baban shi masani ne na Attaura, kuma kakan shi masani ne na Attaura. Saboda haka da kirki da ilimi duka ya hada. Sai manzon Allah ya ce da kyau. Ya ce idan da zan ce muku ya musulunta za ku yi mamaki? Sai suka ce ai ba zai taɓa yiwuwa ya musulunta ba. Kawai sai Abdullahi bin Salam sai ya bullo, sai yake faɗa masa ai ya karɓi musulunci. A daidai wannan lokacin da yake ba Yahude bai da kunya, sai suka ce sharruna wa ibnu sharrina, wannan da kake gani shine mafi sharrinmu, kuma baban shi ma ɗan sharri ne, kakan shi ma mugun mutum ne. Suka canja maganan da suka yi a daidai lokacin da suka yabe shi, bayan ya fito ya ce ya musulunta suka tsine mai albarka, suka ce babu ma wani alheri da ke da alaka da shi. To kuma dama ya faɗa mai, ya ce wannan shine abin da ake ce mai Yahudu, shine ake ce ma Bayahude. Saboda haka a lokacin bayan wannan duka ya faru, sai Allah subhanahu wa ta'ala ya saukan mana da aya a cikin Alkur'ani, yana ba mu labarin wannan sahabi mai albarka, yake cewa qul ara'aytum in kana min indillahi thumma kafartum bih wa shahida shahidun min bani Isra'ila ala mithlihi fa amana wastakbartum inna Allaha la yahdi al-qawma adh-dhalimin. Ku bani labari, in a ce wannan Alkur'anin daga wurin Allah ne, in a ce Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama annabin Allah ne, wa kafartum bihi, kuka kafirce mu wannan Alkur'ani, kuka kafirce mu manzon Allah, wa shahida shahidun min bani Isra'il, aka samu wani mai shaida mumini daga cikin ku banu Isra'il ya zo ya ba da shaida akan gaskiyan annabi, akan gaskiyan Alkur'ani, amma ku ku kafirce. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce inna Allah la yahdi al-qawma adh-dhalimin, Allah baya shiryar da mutane wanda suke azzalumai. Wannan shine abin da ya faru. Saboda haka akwai darussa masu yawa akan maganan saukan ayan nan. Kuma da farko shine wato ka fahimci tasirin sanin kissa da labari kafin ka fahimci aya. Yanzu wannan aya aya ce a cikin Suratul Ahqaf, amma ba za ka fahimce ta ba yanda ya kamata sai ka fahimci wannan kissa, ka fahimci alaƙar abin da ya faru kafin ayan ta sauka, sai ka ƙara fahimtar abin, ayan ta fito maka fili, kuma ka ƙara girmama Alƙur'ani. Ka fahimci cewa Alƙur'ani ya sauka ne yana magana akan haƙiƙa, ba magana yake akan wani wato abu wanda yake bai faru ba, ko wani abu wanda hankali ba zai ɗauka ba. A'a, ya faru ne, wasu labaran sun faru ne a lokacin da Alƙur'anin ke sauka. Alƙur'anin ya sauka ne yana faɗan waƙi'in abin da ya faru. Saboda haka za ka ƙara fahimtar Alƙur'ani a lokacin da ka fahimci dalilan da ya sa ya sauka. Wannan abu na farko kenan. Abu na biyu shine mu fahimci cewa wato wane ne Bayahude, mu fahimci cewa wane ne Banasare, mu fahimci kuma alaƙarsu da gaskiya ya suke, da kuma wani irin kallo suke ma addini da wannan ni'ima da kake ciki na addinin Musulunci. Babu wani daga cikin Bayahude ko Banasare face yana ma musulmi hassada akan gaskiya da yake kai, kuma hassadan nan ita take sa da yawa daga cikinsu ba sa shiga musulunci. Shi ya sa malamansu ba su da aiki sai ƙoƙarin ɓata sunan musulunci, saboda idan aka bar addinin musulunci haka kurin ba a ɓata shi ba, to kullum kwanan duniya shiga za a rinka yi. Sai malamansu suka fara wa'azi kawai saboda kange mutane. Wa'azinsu Ba wai saboda a yi aiki da Yahudancin ba ne, ba dan saboda a yi aiki da Nasarancin ba ne. Ba Nasare malami da ba Yahude malami ya yadda mabiyi ya yi kowane irin iskanci a duniya, ya yadda. Amma abin da yake so shine kakkaje ka shiga musulunci, ka tsaya a cikin wannan kiristanci. Wannan shine manufan shi, kamar yadda muka gani a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wannan shine abin da ya sawwaka. Lokaci ya ƙare, za mu takaita a nan. Idan Allah subhanahu wa ta'ala ya kai mu lokaci na gaba, sai mu ɗaura daga inda muka tsaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.